Barka da fitowa. Ga breakfast ɗin na shirya ma. In kawo ma ne? Haba Hamisu, wai me ya haka ne? Ka daure ka ci mana, kar ka fita baka karya ba.
Haba Lami, wannan wani irin abu ne? Karfe 8 da sassafe kin doko min kira? Wani irin abu ne wannan? Ni yaushe rabona ma da in tashi da sassafe irin wannan? Rabon da ma in samu wallahi sallar jam'in asuba na manta, amma yau akan kiranki wallahi a jam'i na yi sallah. Abadan Allah.
Ashe na samu lada. Ai ƙawata bari ki ji, kin san me yasa na dame ki da kira? Cewa ne ko zan yi latti, ko yaya za a yi, sai na ganki kin bani shawarwari yanda za a yi in mallake shi. Kin gane? Shi yasa na kira ki, ki zo ki zambaɗa min shawarwari in san yadda zan yi. Shi yasa na dame ki da kira, so nake in ga na mallake shi.
Ni kunya ma kika bani. Duk iya kisisi ne ki da barikin ki da wayewar ki na ƴa mace a ce kin kasa karɓar namiji? Namiji? Haba Lami, wallahi ni kin bani kunya. Haba da Allah.
Ni kwa zan karɓi namiji, amma kin san wani abu? So nake idan kina da wani malami, ki taimaka ki kai ni gurinsa in je in gaya masa duk abin da nake so in samu in riƙe shi a cikin tafin hannun nan nasa yanda na juya shi in mallake shi.
Malami. Malami. A wannan marar, a wannan yanayin, ni in kai ki gun malami? Kai! Gaskiya da sake. Kar ki bani kunya mana. Ai iya ruwa fidda kai. Ya za a ce kamar ki ba ki san yadda za ki karɓi namiji a hannunki ba. Yanzu yadda za a yi, ki tashi ki tafi ofis. Duk abin da ake ciki za ki ji wayata.
Ko ke fa? Na ji daɗin haka. Don Allah ki zabga tunani iya tunaninki idan na dawo ki ɗaura ni akan layi. Tunaninki bari in je in dawo. Na ji daɗin wannan
Za ki ji kira na fa. To.
Sanda zuwa.
Yauwa sannu.
Ka jakar nan. Yallaɓai gashi. Yallaɓai a haɗo maka shayin ne?
Eh, haɗo Lami. Thank you.
Jummai, albishirinki yau da case close. Da kansa mutumin nan ya nemi in haɗa masa shayi. Ke haddace min ɗan kaɗan biredin nan akwai ki haɗo min da shi. Kin ga fara'a? Ke in takaita miki zance. Iya zuwa ina ɗarɗar na ce ranka ya daɗe ka haja kan kawai sai ya ɗunguma min jaka. Yau tura min shi yanda kika san gaba ɗaya ya bani. Kawai na karɓa na kai masa wallahi. Muguwa. Ke yanzu bari ki ji ina zuwa, ina zuwa bari in kai masa. Da kansa ya buƙata ina zuwa kin ga ko zama bai kama ni ba.
Ƙawata. Me ya faru ne haka? Na san tun da ji muryarki a waya, na san akwai matsala. Me ya faru kike kuka ne?
Ummi, na shiga uku. Na riga na gama shiga uku.
Me ya faru ƙawata menene?
Hamisu ya juya min baya. Ya riga ya juya min baya kwata-kwata.
Kamar yaya ya juya miki baya?
Kwana 7 kenan ina cikin matsala.
Hamisu baya kula ni, baya cin abincin cikin gidan nan, baya kwana a ɗakin da nake ciki. Sai dai ya fito falo ya kwanta. Ki gaya mun bana cikin matsala?
To me ya zafi haka? Ko dai ya gano wannan abin da ke ɓoye masa ne?
Ban sani ba. Amma ko da ya sani bai kamata ya juya min baya kamar haka ba. Mun koma kamar maƙiya?
Kamata yi ki tunkare shi. Ya sanar da ke laifin da kika yi mishi, ku fahimci juna.
Amma
Kar ki ƙi yin haka. Saboda abin da ke ɗauke da shi. Kin san ba a san mai ciki tana sa damuwa. Akwai matsala. Dan Allah ka fata. Ki daina kuma tunani.
Ya kamata ka daure ka je ku gaisa. Bai kamata a ce saboda mahaifinka ya rasu shikenan kuma ka yanke alaƙa da dangin shi ba.
Umma, gaskiya dai abubuwa ne suka yi min yawa. Amma ni kaina ina tunanin insha Allahu zan ɗau hutu ko da sati guda ne. Duk waɗanda ya kamata a zazzagaya a yi zumunci, insha Allahu zan zagaya. A gaggaisa da kowa. Wai Umma, me kuka dafa ne?
Tuwon samo ne, abin da baka ƙauna ko?
To ai duk da rashin ƙaunar da nake masa, saboda ina jin yunwa gaskiya dai zan ci.
Ai ko lalle yunwa yau ta yi aiki. Yaushe rabanka da ka ci abinci a gidan nan? Ko dai matar taka bata nan ne?
A eh, to ta je biki ne. Amma a nan garin ne, so zuwa da daddare za ta dawo insha Allah.
Salaha! Salaha!
يرجى من حضرات ركاب طائرة طيران الإمارات رحلة رقم 1.
Ba kiranka ake ba ne?
Eh, wani abokina ne, in na fita ko na zan kira shi na fita.
To ai ni wannan na ma rasa me take a cikin. Bari in zubo maka abincin.
To.
Bismillah.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne. Zafin rana bai kama da zafin ciwo ba. Komai rintsi ɗan halaka ba zai ki tukwici ba. Mai yakana kuwa abadan ba zai ki halarci ba. Nuna butulci ba halin mutanen kirki ba. Daga aure, daga aure, daga aure na ne, daga aure na ne, daga aure na ne, daga aure.
Hamisu. Hamisu. Wai dama har yanzu kana nan baka tafi gida ba? Karfe 11 fa.
To. La ilaha. Eh, a ji kuwa da minti 8.
Ko Zaliha bata dawo ba ne?
A'a, ya kamata a ce ta da yanzu. Bismillah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu tashi lafiya.
To sai da safe.
Da safe.
A gaishe ta. Asiri.
Wai yanzu nan ɗin ma da na fito sai da kika biyo ni? Nan ɗin ma na baro miki ɗakin na fito falo sai kin biyo ni?
Don Allah saurara. Bai kamata ka yanke wannan ɗanyen hukuncin a kaina ba. Ko me nema? Kamata yayi ka fito fili ka gaya min.
Me zan fito filin gaya miki? Wane bayani kike tsammani daga wajena? Kar ki yaudari kanki mana.
Haba Hamisu. Ni ce fa matarka, Zaliha, abar ƙaunarka. Ni ɗin?
Kin san Allah? Kin san Allah? Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kika takura min zan fita in bar miki gidan nan. Wallahi tallahi. Kalma ɗaya tak kika sake amsa min wallahi zan.
Alhaji, ka san wani abu?
A ina jinki.
Tallahi kana burge ni. Saboda ko labai kana yin abu cikin mutuntawa, kana kyautata min, ni tun da nake ma ban taɓa samun ubangida irin ka ba.
Anya ko wannan ba nema kike ki fasa min kai ba kuwa? Eh?
Ba wani zancen fasa kai, ai gaskiyan abu ne nake faɗa. Ina jin daɗi sosai.
Kin san shi kyautatawa da kike magana ya danganta da yadda mutum ya ƙoƙari ya yi hazaƙa gurin aikinsa da biyayya. Wannan shi ne ya janyo za ki ga duk abin da na yi ni ba wani abu ne, matsawar cewa ina kula da ma'aikata na.
Na ji daɗi sosai. Yawwa, waccan kwanan za mu bi.
Wannan ta gaba?
Eh, waccan kwanan.
Ta.
Yawwa, kaga waccan gate ɗin?
Eh.
Nan ne gidan namu.
Wancan?
Eh.
To yayi kyau.
Alhaji, bari na je.
Eh?
Bari in je.
To shikenan. Na gode.
Ni ne da godiya sosai da gaske.
A ba wani abin nan ai.
A'a. Da Allah Alhaji, in ba za ka damu ba, mu shiga daga ciki mana ka samu ka ci abinci.
Kar fa ki dora ma kanki wahala, me na dora ma kanki nauyi kuma?
A'a, ba wani nauyi. Kawai ina so in faranta maka ne ma, ba komai. In dai ba matsala ka zo mu je ka ci abinci.
To shikenan ba matsala, bari na gyara fakin sosai.
Me haka dan Allah duk kin bikin wani tsorata
Ke da shi muke tare muke da shi.
Wa?
Shi mana a'a mai gidan namu.
Dan Allah.
Wallahi. Allah ga da shi muke. Yanzu
A ki ce akwai kwanan jin daɗi.
Ke bari kawai, yanzu kin san me za a yi? Ba muna da abinci ba.
Akwai abinci.
Ki je ki haɗa abin da ya dace. A kawo mishi ya ɗibi abinci ya ci abinci hajiya. A'a, sai an kwarfo mishi ai. Ki je ki haɗo.
Tsaya. Akwai wani abu.
Menene?
A yau ɗin nan nake so a yi komai lami a gama.
Kai to. Kai.
Wannan ya faɗa miki in ji kyakkyawan labari.
Sai ka ce ba ki san ni ba. A'a. Ke je ki kama abinci. Shigo mu je. Bismillah, ga kujera.
To. Bismillah. Amma fa wajen naki fa yayi kyau sosai ma sosai.
Ai Alhaji ba daga ni ba ne, daga kai ne. Saboda duk sanda wata ya ƙare ina ganin alat. Ka gani? Ka ga ai ba daga ni ba ne.
Wannan ba daga ɓangare na ba ne jami'a Lami, saboda za a iya cewa daga wajen hukumar gudanarwa ne. Kin ga Ƙoƙarin ba da hakki shine yake sa mutane suke ta tururuwar su samu aiki a gurin.
Ai Alhaji, ai baka sani ba.
Idan ina jin.
Matarka ta ji daɗi. Duk wanda ya same ka a matsayin mijinsa ko ba ƙaramin morewa yayi ba. Ina ma in zama matarka.
Lami kenan ban da ziga kuma.
In ba za ka damu. Shiga daga ciki ka ga irin ɗakin yadda na yi shi. Ka ji?
A ai ina ganin nan ma yayi haka, ai ba wani abu.
Kar ka damu.
Nan ma yayi.
Za ka iya ka zo mu je ka ɗakin. Ka ga yadda na gyara shi.
Can da bambanci ne da nan ɗin ko kuma ya ake yi?
Sosai. Kai da kanka za ka san da bambanci. Zo mu shiga ka gani.
To, shi ke mun shi.
Mu je? Zo mu je.
Kin ga Lami, ki ban magana nan haka. Haba da Allah. Wai da gaske kike yi? Da Allah. Eh. Eh. Wayo. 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 To, haka abun yake? Eh, to shikenan. Ba wani abu. Alright. Ta, to. Shikenan to.
Sakatariya,
Na'am, ranka ya daɗe.
gaskiya na gaji da jiran Alhaji Hamisu. Har yanzu shiru?
To ka kira shi mana.
To ai na kira shi wayar shi a kashe. Shi zaki ga ina ta jiran sa har yanzu.
Wane layinsa ka kira?
To wani layi ne da shi bayan MTN? MTN ɗinsa na kira mana.
To ai layinsa na MTN tun da safe a kashe yake. Bari na kira maka shi da gulansa.
Gulo kuma?
Na wa alaikum assalam. Na gajiya. A lafiya na ƙalau. Dama abokinka ne ya zo? Yana ta jiranka ya kira ka layinka a kashe. Shi ne na ce bari na kira mashi kai. Ba komai, lafiya na ƙalau. Love you too. To shi kenan. Sai ka zo. Okay. Okay, bye bye.
Sakatariya, kina nufin Alhaji Hamisu yana da wani layi bayan MTN line ɗinsa?
Na'am. Gashi na kira shi, kar ka damu. Yana zuwa yanzun nan.
Ah, amma ni business partner ɗinsa ban da wani layinsa sai ke?
Yana zuwa, kar ka damu. Ai ni ta musamman ce.
Gaskiya ruwa baya tsami banza Zaliha. Tunda kuka yi aure da Hamisu, baki taɓa gaya min irin waɗannan abubuwan ba. Saboda haka yanzu ma ba zan yarda da ke ba, har sai na ji ta bakinsa.
Wallahi na rantse da Allah Umma ba abin da na yi masa. Kwata-kwata bai cin abincin gidan nan, bai kula ni, ya ɗauke min wuta.
Amma dai wannan abin akwai ban mamaki. Ko shi ne ya dawo?
Ina ga shi ne ya dawo.
To, bari ya shigo in ji abin da zai ce min. Amma idan har ke ce baki da gaskiya, kin san ba zan raga miki ba ko?
Eh, na yarda.
To ni na ga shigo har yanzu bai shigo ba. Ko zuwa za mu same shi a wajen? Tashi ki je. Bismillahir Rahmanir Rahim. So, alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Gashi, san da zuwa.
Yawa mama ce?
Sannu da zuwa.
Yawa. Ina wuni?
Lafiya lau Hamisu, ina gajiya.
Ina gajiya? Kuna lafiya?
Ya aiki? To masha Allah.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Hamisu, ɗan zauna ina son za mu tattauna wata magana da kai.
To.
Hamisu, Zaliha ta yi min waya tana ta kuka. Na zo gidan kuma kukan bai ƙare ba. Tana gaya min wa'insu abubuwan da ni ban san da su ba. Shi yasa na ce sai ka zo na ji daga bakinka menene gaskiya al'amarin.
Wani abu ne ya faru? Ai ni ban san wani me ya faru? Me aka yi?
Kana nufin Hamisu ka ce baka san komai ba kwata-kwata?
Wallahi ni ban san wani abu da ya faru ba. Ba abin da na san. A'a.
To kin ji.
Zaliha? Haba, haba Zaliha. Kadai ɗan abin da ya faru tsakanina da ke shine kika mai da shi wata magana. Haba, wannan ai bai kai ki ja magana har kina sanar da mama. In dai kan wannan abin ne ki ba ta haƙuri. Ni a guri na ya riga ya shige, ba komai.
Ba komai Hamisu. To ke kin ji. Saboda haka in wani abu ya zo ya faru tsakanin ke da mijinki, to ku rinka haɗuwa kuna sulhunta junanku ba tare da wani ya ji ba. Kin ganni nan? Tun da nake da mahaifinki ban taɓa yin yaji ba. Ba mu taɓa samun saɓani da shi ko na kai ƙararsa ko na ɗauki gyale na fita wai da sunan yaji ba. Ban taɓa yi ba.
Amma mama.
Babu wani sauran zance. Komai ya wuce, sai ku ci gaba da yin haƙuri.
Sai haƙuri. Sai haƙuri. Allah sa mu yi halin iyayenmu.
Amin. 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 To, ni zan tafi.
Za ki tafi?
Zan tafi Hamisu.
Ai, ga wannan kya.
A'a, haba ba kuɗinka wallahi.
A hau mota. A haba umma, karɓi mana.
A Allah ku ba kuɗinka, na gode.
Dan Allah ki karɓa. Haba umma.
A'a, haba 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 haba.
To, haka za a yi?
Allah saka da alkhairi. Na gode.
A gaida
To, a gaida gida.
To gida
A gaida su baba.
To za su ji.
Masha Allah.
Yanzu dan Allah kai Hamisu daman babu komai ka hau fushi da ni?
Kai da Allah dakata. Kai ki ɗaga min hankali. Kai ki ɗaga min hankali.
Fiyata da irin wa'innan abubuwan ba. Idan ka gaji da ni ne ka gaya min, na gaji da wannan cin kashin da kake min.
Ke, tashi ki bar wajen nan.
Ba zan tashi ba, kuma ba zan tafi ba. Na gaji da irin wannan.
Wallahi sai na raba su. Wallahi sai na ɗau mataki.
Me yake so in sa Saliha ta kawo miki?
Ah, babu komai Umma.
Ha ba Zaliha, ka zo baƙunta ka kasa cin komai. To shigo mana ka tsaya nan.
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya, na gajiya.
Ku zauna ku rinƙa yi min sa'in sa ba. A'a, ba wannan nake so ba. Ke Zaliha, tun da kin
Dan Allah Hamisu dama akan wannan ne kake fushi da ni haka?
Kin ga ban da lokacin sauraron ki. Saboda haka ki fita min daga mota. Ki fita na ce.
Yanzu wai Hamisu kana nufin duk abin da ka faɗa a gaban Umma ƙarya kai kenan?
Ke, abin da nake so ki gane, wallahi tallahi idan kika ci gaba da ɗaukan maganganuna kina kaiwa mahaifiyata ki haɗa ni da ita, wallahi ranki zai mugun ɓaci. Ni lokaci nake jira sannan a hankali in ɗau matakin da zan ɗauka a kanki. Saboda haka ina miki kashedi, idan kika ci gaba da zuwa kina ɗaukan maganganuna daga nan zuwa nan kina yaɗawa a gurin mutane, to lokacin da na ɗauka zan matso da shi kusa in yanke hukunci na alaƙar aure da na yi niyya kuma zan da ke. Kuma abin da nake so ki sani, nan da lokaci ƙanƙani wacce kika fi tsana a rayuwa, sakatariya ta Lami, zan aure ta kuma zan kawo ta cikin gidan nan.
Lami?
Ƙwarai.
Wannan wani irin tsana kai min ne Hamisu wai haka?
Baki ga ma komai ba. Baki ga komai akan tsanar da nake miki ba. Ni kaina ba zan iya kwatanta miki irin girmanta ba. Get out from my car. Get out. Ki fita na ce.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na. Daga aure na ne.
Jummai. Ai babban albishir zan miki.
Ba ni in sha.
Kin ga yadda mai gidana yanzu yake mu? Kin ga duk wani ɗawainiya na ya ɗauke, kin ga yadda yake sauke min daloli? Kin ga kayan abincin gidana kaf yanzu shine. Menene kaɗan a kayan gida? Drinks ko? Wallahi idan kika shiga firij ɗina gaba ɗaya shi ne. ‘Yan uwana, iyayena duk ya ɗauki nauyinsu. Idan kika ga kuɗin da yake sauke min, ya ninka salari na sau 1000.
Wow.
Da gangan sai in ɗan yi fushi in ga in gwada shi irin gwada shi ɗin nan sai ki ga hankalinsa ya tashi. Ya yi ta lallaɓa ni kamar ba shi ba. Bari in taƙaita miki zance. Yanzu maganan aure da kansa ya ɗauko. Wai a yi maza maza a yi auren nan ni da shi.
Ewe!
Hey!
Ngba, in jin yamuri.
Bari uba mun yi wuta.
Allah ƙawata.
Ke?
Allah ba ni wanda zai mun abin da ake miki.
Ba ki ga abubuwa duk sun canzu ba ki ganni ba hankali na a kwance?
Gashi nan kuwa sai fresh kike yi kina wulaƙanci.
A'a.
A haba dole ma ya biki.
Ke dai bari kawai. Eh, in kika ce bi ai kin ɓata lamari.
Bai biki ba me aka yi?
Again? Hi. Hi. Ki tashi mu je asibiti.
Asibiti kuma? Lafiya?
Idan muka je can za ki ji abin da zai faru. Magana da nake maka a halin yanzu, kwantena biyu tana nan ta iso bakin ruwa. Sauran guda ukun suna kan hanya. Kuma tuni muka tura mutanenmu domin su yi ƙoƙari su yi clearing ɗinta. Da zarar ta iso, insha Allahu za mu kira mu tura muku kashin farko na kayan. Amma mu kanmu ba mu ba ne ko kuma ba jin daɗin ba ne a ce har an kawo ga haka. Da Allah alai Mubarak, I'm very sorry for this.
Alhaji Hamisu, ai wannan ba wani abun damuwa ne. Ka san dama ni ban da matsala da kai tunda ka san ni na san ka. Ba muka fara ba. Kawai da abin da nake tsoro His Excellency nake tsoro. Ka san manya sai ana yana lallaba su ko ba haka ba? Kuma dududu abin nan yau fa saura sati 2.
Ai muna lura da lokacin. Ai mu kanmu wannan bikin ai celebration ɗin mu duk tare da da Allah, I'm very sorry for the delay ɗin da aka samu.
Babu damuwa, babu damuwa, ni zan koma.
Yawa.
Sai mun yi magana yawwa.
To thank you very much. Thank you very much. Yawa, sauka lafiya.
To da kuka je asibitin me kuma ya faru?
Tun da muka je ya sa aka min sakainin, aka ɗau jini na. Har muka je muka dawo bai ce da ni komai ba. Ummi, Ummi na gaji. Na gaji da irin wannan abubuwan. Wallahi na san shiga tsakanina aka yi da Hamisu.
Kamar yaya ƙawata? Shiga tsakani kamar yaya?
Ya sanar da ni cewa zai aure Lami, kuma ya tabbatar min da haka. Kuma ya ce sai ya sake ni.
Lami kuma? Wace ce Lami kuma?
Wace sakatariyarsa ce? A baya na sha gwagwarmaya sosai da ita. Sai na gano cewa babu komai a tsakaninsu, ita ce dai kawai take son sa. Yanzu kuma ya tabbatar min da cewa zai aure ta. Yanzu ma an kusa bikin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Wannan magana haka take, kin tabbata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga ƙawata, bari in je in dawo.
Ina kuma zaki?
Kaina izini in fita in je ina, kin san me kike yi kuwa?
A Lami, ƙyale ta kawai, rabu da ita. Jeki.
Hamisu, na ji labarin za ka yi aure ne. Ka san san da nake maka kuwa?
So kuma Ummi? Me yake faruwa Ummi?
Ni ma ban sani ba wallahi. Na daɗe ina son ka. Kawai ban nuna maka ba ne. Saboda dangantaka na da take da Zaliha. Amma abu ya ci cira yanzu ba zan iya ɓoyewa. Hamisu, in baka aure ni ba wallahi zan iya rasa rayuwata. Ka taimaka min. In ban aure ka ba zan iya rasa raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, kin ga dakata Ummi. Naji.
Eh, kin san me za a yi? In na tashi zan biyo ta wajenki. Mu koma gurin bokan nan. Shi ya san yanda zai musu. Ya musu fata-fata, ya musu farraƙu mai suna Ummi ma kar ya ji yana son ta. Yanda aka musu da matarsa aka yi farraƙu tsakaninsa ya tsane ta. Eh, ba damuwa. To shi kenan sai na zo.
Zaliha.
Na?
Kin san wannan?
Na san shi. A layin su Ummi yake.
Za ki iya tuna wannan hoton?
Tabbas ni ce. Amma yaushe aka yi?
To alhamdulillah. Wannan hoton da kuma wannan da aka turo min kwanakin baya su ne makasudin samun kanmu a cikin matsalar da kika ga na canja miki. Amma kafin nan ina so ki kira ƙawarki Ummi ki ce kina son ganinta.
Hello, ƙawata. Ya aka yi? Kina ina? Ki zo gidana akwai labari sosai. To shi kenan sai kin zo. Wace tana so.
Abubuwa sun faru marasa daɗi wanda bayanin dogo ne. Amma wannan yana ɗaya daga cikin wanda zai iya farraƙe miki duk abin da ya faru. Ya aka yi? Wane bayani kai mun?
Wallahi duk ba laifina ba ne, duk Ummi ce ta sa ni. Ni ma ba a san raina ba wallahi. Ni ma problem ne da ni na registration a makaranta. Shi yasa ni ma ba a san raina ba.
Wai me ke faruwa ne Hamisu?
Wato Zaliha, da farko dai zan nemi afuwarki da gafararki. Ki yi haƙuri duk abubuwan da suka faru 'yan kwanakin baya. Na farko na yi nadamar irin matakin da na ɗauka kan rashin amfani da bincike da abin da na gani. Wannan saurayin da kike gani ya tare ni ya bani hotuna waɗanda su ne a cikin nan. Ya kuma ci gaba da tura min waɗannan hotuna a cikin waya wanda yake nuni da ke ce ga ki a otal tare da wani saurayi. An ganki kuna kaiwa da kawa, ke an nuna min ma in kika bincika akwai wanda kuke zaune da shi a bakin gado kuke kwance.
Mu ƙara gani.
Ya ci gaba da tura min waɗannan hotuna ba ƙaƙƙautawa, hakan ya tayar min da hankali matuƙa. Ya ɗaure min kai. Wanda waɗannan hotuna ne aka zo aka gabatar min kin gansu nan. Sannan bayan wannan abin akwai babban al'amari da ya ƙara saka min shakku da razana. Akwai abin da kike ɓoye min ke da Ummi. Na ji ku lokatai da yawa kina ta ƙoƙarin ba za ki sanar da ni ba. Na koma na yi mamaki. Yau shin menene a duniyan nan matar da nake so, wadda nake mafarkin ganin farin cikinta ko da yaushe, za ta juya min baya ta kasance ita ce wadda za ta sa ni cikin baƙin ciki da duhu?
Wacce za ta zan kasance cewa ta sa min zulumi a rayuwa. Wacce za ta kasance za ta sa ina tafiya amma ban san a hayyacin da nake tafiya. 'Yan kwanakin nan ban san a yanayin rayuwar da nake ciki ba saboda na tukunzuma, saboda rashin ganin adalcin da baki ƙoƙarin kin mayar min da abin da nake da shi miki ba illa butulci da cin amana. Ya ilahil alami na Zaliha, mene miki a duniya da zaki ɓoye min wani abin da zaki ce bana so, ba kya so na sani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamisu, ashe zargi na kake yi? Korata aka yi a wajen aiki. Shi yasa ban faɗa maka ba. Leave without pay. Na ce sai na haihu zan koma bakin aiki. Gudun kan in gaya maka hankalinka ya tashi. Shi yasa ban gaya maka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato Zaliha, ba ni zaki zarga ba. Wannan saurayin tare da shi da Ummi su ne ummal aba'isin duk waɗannan al'amari da suka faru. Kuma da yake Allah cikin ikonsa ya tashi tona masa asiri, sai ta je ofis tana furta man magana cewa tana sona, tana ƙaunata, kuma tana so ta aure ni ko ta wani hali. Na yi mata fata-fata, na yi kuma mamakin irin kalaman da ta zo min da su ganin irin aminantakar da take tsakaninku. Ranta ya ɓaci ta fita waje. A nan ne Allah ya nuna min su tare da wannan saurayi. Suka hau a daidaita tare, ta riga shi sauka. Zuciyata ta kaɗu, ta samun shakku. Na bi shi na tare gaban babur ɗin. Na yi masa alkawarin cewa zan ninka abin da ta ba shi domin ya gaya min zahirin alaƙarsu, dangantakarsu da kuma abin da suka ƙulla. Wannan saurayi shi ya gaya min tiryan-tiryan yadda aka shirya al'amari na ɗaukan hotuna, na jona kanki a kai. Wannan bawan Allah ya bani labarin yadda aka ɗauko hotonki aka yanke kan aka yi photoshop, aka yi amfani da wannan riga da kika bata domin duk a tarwatsa miki al'amarinki, ni kuma a samun yarda cewa i lalle ke ce. Ni a zatona na ɗauka damuwar abokin zama damuwar ɗan uwansa ne. Abin da na ɗauka kuma na fahimta a yanayin aure, mu shiga zulumi tare kuma mai farin ciki mu dara tare. Wai shin ko kin san cewa na kusa yanke hukuncin da da yanzu sai dai ne nadamar abin da na aikata?